الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan 7 2025 miladiya. Zan ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 20 a cikin wannan sura, shine kuma muna kuma cikin aya ta 29, faɗin Allah ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah ta'ala ya ce: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, lokaci yayi mana. Mun faro daga farkonta, faɗin Allah ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billah, ku yaƙi wa'innan da ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da manzansa da ya aiko, wal bil yawmil akhir, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Mun ambaci dalilan da ya janyo ba sa yin imani da Allah, saboda ba su yi imani da manzan Allah ba. Haka kuma ba sa yin imani da lahira, saboda ba imanin su game da lahira ba irin imanin muminai ba ne. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, ba sa haramta abin da manzanninsu da Allah ya aiko musu, ba sa haramta abin da suka haramta a cikin littattafansu, haka kuma ba sa haramta abin da manzon Allah ya zo da shi na haramci a cikin shari'ar musulunci. Wala yadinuna dinal haqqi, sannan ba sa yin addini addini na gaskiya. Wannan gabar ita ce tashin karatunmu. Allah ta'ala ya ce: wala yadinuna dinal haqq, kuma ba sa yin addini addini na gaskiya, ma'ana ba sa yin addini da ingantaccen addini, ko da ko sun riya cewa akan addini suke, to addinin su ba na gaskiya ba ne, domin ko dai zama addini ne da suka musanya shi da wani addini wanda ba shi annabawansu suka zo musu da shi ba, addini ne wanda Allah bai shar'anta ba asali, su suka kirkire shi, suka canza addinin su da annabawansu suka zo musu da su, ko kuma ya zama addini ne shafaffe, ko da ma wanda annabawan suka zo da shi ne, to an riga an shafe shi. Zuwan shari'ar musulunci ya shafe wannan shari'a da suke aiki da ita.
Zuwan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ta shafe duk wata shari'a. Ci gaba da riƙe wata shari'a wadda ba ta manzon Allah ba bayan zuwan shari'ar manzon Allah kuskure ne, baya halatta. Ash-Shanqiti a cikin Al-Adhb an-Namir yake cewa wa fi qawlihi dinal haqqi, a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce addinin gaskiya, akwai fuskoki guda biyu. Ahaduhuma anna al-haqqa huwa diddul batil. Fuska na farko, al-haqq shine kishiyar al-batil, gaskiya shine kishiyar ƙarya. Wa anna dinal haqqi min idafati al-mawsuf ila sifatihi. Haka nan da aka ce ba sa yin addinin gaskiya, yana babun raba mausuf zuwa ga sifarsa, ai addinin ladhi huwa al-haq, ba sa yin addinin nan wanda shine gaskiyar, wato addinin kuma shine gaskiyar, alladhi huwa dinul islam, wanda shine addinin musulunci, addinin da Allah ya ce man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na musulunci ba a matsayin addini da zai bauta wa Allah da shi, to Allah ba zai taɓa karɓa masa ba. Suratu Ali Imran aya ta 85. A cikin surar aya ta 19 ya ce inna dina inda Allah islam, kadai ko kuma lallai addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Duk wani addini wanda ba musuluncin da manzo Allah ya zo da shi ba, to wannan ba addini ba ne a wajen Allah. Wannan shine fuska na farko, dinul haq ana nufin addinin gaskiya wanda shine addinin musulunci. Fuska ta biyu a ce annal haqqa huwa Allah, al haqq shine Allah, fal haqqu min asma'illah, domin kalmar al haqq yana daga cikin sunayen Allah. Kenan wala yadinuna dinal haqqi ay din Allah, ba sa bauta wa Allah da addinin Allah. Dinal haqqi ay addinin Allah alladhi shara'ahu ala lisani nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shar'anta shi akan harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ana fassarawa, ko kace ba sa yin addinin gaskiya wanda shine addinin musulunci, ko kace ba sa yin addinin Allah wanda shine dai addinin musulunci. Yana nan cikin Al-Adhbun Namir aya ta 5 a juz'i na 5 shafi na 420. Ibn Jarir ya ce wala yuti'una Allah ta'atal haqqi, ma'anansa ba sa yi wa Allah biyayya biyayya ta gaskiya. Ya'ani annahum la yuti'una ta'ata ahli al-islam, ba sa yin da'a irin ta musulmi, irin ta ma'abuta musulunci. Shi yasa aka ce wala yadinuna dinal haqq. Yana nan cikin tafsirin Ibn Jarir juz'i na 11 shafi na 406. Allah ta'ala ya ce to wa'annan waɗanda suka cika wa'annan sifofin, min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba wa littafi. Faɗin Allah min allazina utul kitab, wannan bayanun ne lil muttasifina bi hadhihi sifat al arba'a. Nan ana bayani ne, min ɗin nan bayaniya ce, ana bayani ne game da waɗanda suka sifatu da wa'annan sifofi guda huɗu da aka ambata, wanda su da Yahudu da Nasara, domin siyakin hadisin akan su ake magana. Da haka ana magana ne akan Yahudu da Nasara, kuma sai aka ambato sabubban da suke wajabta a yaƙe su, su da wa'annan sifofi guda huɗu da Allah ya ambata game da su. Abinda ake nufi da alkitab ana da aka ce min allazina utul kitaba, ana nufin jinsin littafin, ana nufin ismul jinsi da shi, ash-shamilu lit-taura wal injil. Kenan kalmar alkitab ya ƙunshi at-taura da injila. Min allazina utul kitaba, da waɗanda aka ba wa littafi, jinsin littafin da Allah yake saukarwa annabawa, wanda shine at-taura da aka ba wa Yahudawa da kuma injila da aka ba wa Nasara. Ay qatilu man hadhihi sifatuhum, ku yaƙi waɗanda wa'innan su ne sifofinsu, waɗanda duk ya zanto wannan shine sifofinsu to ku yaƙe su, daga cikin Yahudu da Nasara, wanda Allah ya ba su at-taura da injila ta hanyar Annabi Musa da Annabi Isa alaihi assalam, amma ba su yi aiki da koyarwan attaura da injila ɗin ba, sai suka yi aiki da abin da son zuciyansu da sha'awoyinsu yake musu imla'i, ba su yi aiki da abin da yake cikin attaura da injila ba, to ku yaƙe su. Ibn Taymiyya kamar da ya faɗa a cikin Aljawab sahih yake cewa dakhala fil ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق جميع أهل الكتاب الذين بلغتهم دعوته ولم يؤمنوا به. Yace suna shiga ƙarƙashin alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, randa ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah, Waɗanda ba sa haramta abin da Allah ya haramta, wa rasuluhu, da manzansa, wala yadinuna dinal haqqi, waɗanda ba sa yin addini da addinin gaskiya. To yana shiga a cikin wannan jami'u ahlil kitab, dukkanin ahlul kitab, alladhina balaghathum da'watuhu, wanda da'awar manzan Allah ta kai masa, walam yu'minu bihi, kuma ba su yi imani da manzan Allah ba, to sun shiga ƙarƙashin wannan faɗin wannan ayar. Cikin Aljawabu Sahih liman baddala din al-masih, a juz'i na 3, shafi na 64. Sai Allah ya umarci annabi da sahabbai su yaƙi wa'innan Ahlul kitabi ɗin, ya zaburar da su game da yaƙarsu, kamar yadda As-Sa'di yake faɗa a cikin tafsirinsa. Fa amarahu bi qitali haula, sai Allah ya umarce shi ya yaƙi wa'innan, wa hassa ala dhalik, Allah ya zaburar game da yaƙarsu. Me yasa? Li'annahum yad'una ila ma hum alayhi, saboda suna kiran mutane zuwa ga abin da suke kai na addinin bata. Suna kiran mutane, suna kashe kuɗi, suna kashe maƙudan kuɗi don su kira mutane zuwa ga mai bushara, zuwa ga at-tansir, addinin nasaranci. Ƙyale Yahudawa, su ba sa ma son ka shiga addinin su, su ganin suke ma in ka shiga addinin su, su suka yi maka gata. Amma su nasara kullun ci gaba da yada addinin su suke, kuma kashe kuɗi suke don su ga sun canza mutane zuwa ga addinin su. Wannan kira da suke zuwa ga addinin su, wa yahsulu ad-dararu al-kasiru minhum lin-nas, kuma ake samun cutarwa mai yawa yana faruwa daga gare su zuwa ga mutane. Ma'ana suna cutar da mutane da yawa da wannan da'awa tasu da suke zuwa ga addinin su. Suna zuwa su samu ƙauyawa da suke ƙauye, ba su san menene addini ba, ba su san inda duniya ta sa gaba ba, su ba su abinci, su ba su ababen more rayuwa, sannan su nuna musu littafi irin nasu mai rubutun Larabci. In sun gani ba za su iya gane cewa wannan yaudara ba ne ba, sai su nuna musu Bible amma na Larabci, sai su kira su zuwa ga addini, zuwa ga addinin su na nasara. Kafin a farga sun batar da mutane da yawa, sun shigar da su wannan addini nasu na bata, bi sababi annahum ahlu kitabin, saboda su ahlu kitabin ne, mutane ne ma'abuta littafi. Duk wanda zai zo da littafi ya karanta, to masu raunin ilimi da imani za su iya yarda da abin da ya zo da shi. Wannan shine dalilin da yasa aka ce a yaƙe su, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun bayar da jizya an yadin, a hannu, wa hum saghirun, alhali su suna kaskantattu. Wannan gabar za mu yi dogon karatu akan ta, saboda ba mu taɓa karatu akan abin da ya shafi sha'anin jizya ba a cikin karatuttuka da muke yi. Haka akwai buƙatar, kuma ita kaɗai ce ayar da ta zo da maganin jizya. A gaba ba za mu samu wata aya da ta yi magana akan wannan ba. Haka akwai buƙatar mu yi bayani cikakke game da menene jizya da kuma hukunce-hukuncenta. A nan da Allah ya ce qatiluhum, da Allah ya ce a yaƙe su, yana nufin a yaƙe su ila an yaqbalu daf'a amwalil jizya, har ya zuwa lokacin da za su karɓi, za su yadda cewa za su riƙa biyan jizya, allati tu'khazu jazaa'a tarkil muslimina qitalahum, wanda za a karɓa daga gare su sakamakon barin da musulmi suka yi na yakar su. Musulmai za su daina yakar su a muqabilin bayar da jizya da za su yi, wa iqamatihim aminina bayna asfiril muslimin, su ci gaba da zama cikin aminci a tsakankanin musulmi, a cikin ƙasar musulmi. Wa zalika fi hali kaunihim lam yuslimu, wannan kuma zai faru ne idan musu musulunta ba. Fa yabzuluha lakum bi aydihim, za su mika muku wannan jizyar da hannunsu, wa hum azilla maqhurun, alhali su suna cikin kaskanci, suna waɗanda aka rinjaya aka fi ƙarfin su. Lafazin aljizya darbun ne min alkharaj, wato wani nau'i ne na haraji, yadfa'uhu ahlu dhimma lil muslimin, wanda ahlu zimma, kafiran ahlu zimma, wanda shugaba ya ɗauki alkawari da su cewa za su zauna cikin ƙasa ba za a cutar da su ba, to amma za su riƙa bayar da jizya, su ake kira ahlu zimma, wanda za su riƙa bayar da shi ga musulmi. Wanda ita wannan jizya din, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa, min jaza yajzi ne, daga jaza yajzi mujazatan, iza kafa'a man asda ilai. Mina ne ya karan nan yake karan nan?
Zai rage.
Oh.
Idza kafa man asda ilayhi, idan mutum ya biya wanda ya bashi wani abu, wani ne ya zo ya maka wata kyauta ko ya baka wani, ya maka wani ihsani, to sai ka rama masa abin da ya maka, to kakan ce jaza yajzi mujazatan, fa ka'annahu a'tawha ko fa ka'annahum a'tawha lil muslimin jazaa'a ma manahu min al-amn. To kamar dai sun ba wa musulmi wannan jizyar ne sakamakon abin da suka samu na aminci daga musulmi. Kenan an musu ne sun rama, musulmai sun amintar da su, sun sa su cikin aminci, an daina yakar su, to su kuma sai su bayar da jizya muqabilin wannan. Yace wa hadha wa min hadha al ma'ana qawlu sha'ir. Daga nan aka samo fadar wani mai hikima da yake cewa yajzika aw yusni alayka wa inna man asna alayka bima fa'alta faqad jaza. Yace yajzika aw yusni alayka, yujzika aw yusni alayka wa inna man asna alayka bima fa'alta faqad jaza. Yana saka maka, aw yusni alayka, ko kuma yayi yabo akan ka wane, wato aw yusni alayka wa inna man asna alayka, duk wanda ya yabe ka bima fa'alta, da abin da ka aikata, faqad jaza, to ai ya saka maka. Idan ka aikata wani abu sai mutum ya yabe ka, ya saka maka. Idan ka aikata wani abu sai mutum ya rama maka abin da ka yi masa, to ya saka maka. Kaga yujzika faqad jaza, daga nan aka samu jizya, wani abu da za su bayar sakamako ko muƙabulin ko mukafa'a na abin da aka ba su na aminci. Jam'insa shine aljizyu ko kace aljizyat, wanda fi'ilatun ne min aljaza. Daga nan aka samu wani hadisi, duk da yana da rauni, da yake cewa laysa ala muslimin jizya, babu jizya akan musulmi. Yana nufin musulmin, wato wanda yake ahlul zimma ne sai ya musulunta. Misali yayi rabin shekara, saura rabin shekara ya biya jizya, to sai ya musulunta, to ba za a ce ya biya jizya ta wata shidan da yayi yana kafirci ba. Idan ya musulunta to shikenan, ba za a karɓi jizya a hannunsa ba. Da hadisin Arnaut a cikin takhrijin da yawa al-Musnad na Imam Ahmad ya raunana isnadin hadisin. Don haka addinin musulunci ya yi umarni a karɓi jizya, amma daga baligai, daga wanda suke mayaka, baligan cikinsu mayaka, su ne ake karɓan jizya a hannunsu. Amma waɗanda suke mata ne da yara ƙanana da miskinai talakawa da kuma malamansu da suke cikin ɗakunan bautarsu ba sa fitowa suna yaƙi, da waɗanda kuma suke fama da wata rashin lafiya, waɗannan ba a karɓan jizya a hannunsu. Ba a karɓan jizya a wajen mace, ba a karɓan jizya a wajen mace budurwa ce ko kuma tsohuwa ce. Haka ba a karɓan jizya a wajen yaro ƙarami, ba a karɓa a wajen talaka, ba a karɓa a wajen tsoho, ba a karɓa a wajen makaho ko gurgu, ba a karɓa a wajen malamin Kirista ko malamin Yahudu wanda yake cikin coci yana ibadarsa. Haka wanda yake da taɓin hankali ba a karɓan jizya a hannunsa. Bal ma musulunci cewa yi masu irin waɗannan matsalolin a ɗauki nauyinsu a cikin baitulmalin musulunci. Mutumin da ya tsufa ya zama ba zai iya biyan jizya ba, kuma ya zama ba yadda hanyar da zai biya ɗauki nauyin kansa, to musulunci ma cewa a taimaka masa, a ɗauki nauyin ciyar da shi daga baitul mali. To kaga adalci irin na addinin musulunci. To menene gwargwadon abin da musulunci ya ɗora wa ahlul zimma wanda za su bayar na jizya? Ba a samu nassi daga Alkur'ani ba da ya ambaci gwargwadon jizya nawa ya kamata a bayar. Sannan ba a samu nassi daga manzon Allah ba wanda wato ya haddade ya iyakance kamar yadda aka iyakance zakka. Qur'ani bai ambaci miqdar na zakka ba, bai ambaci miqdar na jizya ba, amma hadisi sai ya zo ya ambaci nisabin jizya, gurgudan abin da ya kama a nisabin zakka, gurgudan abin da ya kamata a fitar na zakka, zakkar kuɗi, zakkar noma, zakkar ma'adani, zakkar dabbobi da sauransu. To a wajen jizya ma an samu hadisi wanda manzo Allah ya umarci Mu'az ibn Jabal Ya karɓi dinari guda ɗaya daga dukkan mutumin da ya kai munzilin mafarki. Duk wanda ya kai matakin mafarki, to ya karɓi dinari guda ɗaya a hannunsa, ko kuma abin da zai zamo daidai da dinari na sauran abin da ake ta'ammuli da su na dukiya. Sayyidina Umar shi ma sai ya ci gaba da karɓar dinari guda guda. Daga baya kuma a wasu lokuta sai ya ƙara akan dinari guda ɗaya, saboda a fahimtar su ba iyakance gwargwadon jizya ba. Sai aka samu ruwaya daga Abu Ubaid yana cewa annahu farada ala ahli dhahabi arba'ata dananir. Sayyidina Umar ya wajabtawa masu ta'ammuli da zinari su riƙa bayar da dinari guda ɗaya. Wa ala ahli alwaraqi 40 dirham, masu amfani da azurfa su kuma su riƙa bayar da dirhami 40. Kowane mutum a shekara zai bayar da dirhami 40. In kuma masu ta'ammuli da dinari ne, su kuma za su riƙa bayar da dinari huɗu huɗu. To haka Sayyidina Umar ya abin nan, kaga ya ƙara, tunda shi manzon Allah ya umarni, ya umarci Mu'az bin Jabal ya karɓi dinari ɗaya ne kawai. Amma Sayyidina Umar shi ma ya taɓa karɓan dinari guda ɗayan, daga baya kuma ya ƙara yake karɓan dinari huɗu da kuma dirhami 40 ga masu amfani da azurfa. Sannan kuma ya kasance jizyar mutanen Sham ta fi yawa fiye da jizyar mutanen Yaman a lokacin Umar. Jizyar da ake karɓa daga mutanen Sham ta fi yawa fiye da wacce ake karɓa daga wajen mutanen Yaman. Sannan mutanen Taglib, Banu Taglib, da suka ki bayar da jizya, aka je aka karɓe ta da ƙarfi, sai da Sayyidina Umar ya ƙara ya linka musu ita akan zakka. Mana ya linka musu linkin zakka. Idan zakka zaka bayar da kaza, to in jizya ce sai ka linka. Aka yi musu hukunci saboda sun ki bayar da jizyar, sai da aka je da ƙarfi aka karɓa. Wannan saɓanin da aka samu a wajen farlanta jizya a zamanin Umar ya karɓa wato da mabambantan gwargwado. To sai ya sanya malaman fiqh suka samu saɓani wajen iyakance menene gwargwadon jizya. Mazhabin Malikiya su suna ganin cewa jizya ba a iyakance mata wata iyaka wato iyakantacciya ba. Suna ganin ita jizya ba a kaddara ta ba bi haddin adna aw aqsa, da wani haddi mafi kankanta ko haddi mafi yawa, ba iyakance ba. Wa yuqaddiru hal a'imma, da haka shugabanni ne jagorori kawai za su kaddara, za a kalli karfinku da tattalinku da karfinku a karɓa. Wanda ya cikin al-ahkamu sultaniya na Abi Ya'la al-Farra, shafi na 100 da abin nan, shafi na 139. Mazhabin Abu Hanifa su kuma suna ganin annaha ala salasati fi'at. A Malikiya ba ta da gwargwado ta fuskar ƙasa, ko dala 10 ana iya karɓa a wajen mutum gwargwadon ƙarfinsa, dala 100, jika 2, kaza kaza kaza, ba ta da iyaka ƙasa, ba ta da iyaka sama. Shugaba ne kawai zai duba ga me ya kamata a karɓa. Amma a mazhabin Abu Hanifa su suna ganin za a kasa gida uku ne. Al'agniya, mawadata, 48 dirhaman, za su riƙa bayar da dirhami 48 mawadata. Wal mutawassitin, na tsaka-tsakiya, su kuma yadfa'una 24 dirhaman, na tsaka-tsakiya in ba yabo ba fallasa, su kuma za su riƙa bayar da dirhami 24. Wal fuqara, talakawan su kuma yadfa'una 12 dirham, za su riƙa bayar da dirhami 12. Suka ce wannan wala yuzadu ala dhalika wala yunqas, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Mawadaci dirhami 48, na tsaka-tsakiya dirhami 24, talakawa kuma dirhami 12. Yana cikin Bada'i'us Sana'i na Alkasani, juz'i na 7, shafi na 112. Mazhabin Shafi'iyya su suke ganin jizya muqaddaratul aqalli bi dinarin alal ghani wal faqir. Ita jizya ana kaddara mata dinari guda ɗaya alal aqalla, alal aqalla da talaka da mai kuɗi, alal aqalla ya ba da dinari guda ɗaya. Wa yajuzu lil wulati an yaziduha, amma yana halatta ga shugabanni su ƙara akan dinari, misla ma fa'ala Umar, kamar yadda Umar ibn al-Khattab ya aikata. A Shafi'iyya ba a dawowa ƙasa ga dinari, da talaka da mai kuɗi dole abin da zai bari zamo dinari abin da ya sama, ba a dawowa ƙasa ga dinari. Yana da cikin Al'um na Imam Shafi'i, juz'i na 4, shafi daga shafi na 189 zuwa shafi na 190. Amma mazhabin Hanabila su suna da wa'annan ra'ayuka guda uku gaba ɗaya. Malaman Hanabila su An samu masu wa'innan ra'ayuka cikinsu, ba a samu ra'ayi guda ɗaya daga mazhabin Hanabila. Cikin mabiya mazhabin Hanabila akwai masu goyon bayan Malikiya, akwai masu goyon bayan Shafi'iya, akwai masu goyon bayan Hanbaliya. Zaka su ba su tsaya akan matsaya guda ɗaya ba. To amma Abu Ubaid, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa Al'amwal, a shafi na 57 zuwa shafi na 58, da ya zo sai ya rinjaye da ra'ayin Malikiya. Da ra'ayi mafi ƙarfi game da jizya shi ne ra'ayin Malikiya, ma'ana ba a iyakance masa iyaka sama ko ƙasa ba, shugaba ne zai kaddara abin da ya dace a karɓa a hannunsu. Wannan ra'ayi na Malikiya kusan in ka bibiyi dalilai za ka samu shi ne ra'ayi mafi ƙarfi, ba samu dalilin da ya iyakance ba. Kamar yadda aka iyakance zakka, to ba samu dalili da ya iyakance miqdar na jizya ba. Abin da ya sa kuma ra'ayin Malikiya ya fi ƙarfi a nan, saboda an samu mabambantan gwargwado wajen karɓar jizya da shi kansa manzon Allah ya farlanta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka da wanda Sayyidina Umar ya farlanta, an samu mabambanta, an samu bambanci tsakanin abin da aka amsa daga wa'innan zuwa abin da aka amsa daga wa'innan. Na ɗaya kenan, wanda ya nuna ashe ba iyakance da wata iyakancewa ta musamman ba. Dalili na biyu, shi dinari da kuma dirhami ƙimarsa takan bambanta daga gari zuwa gari, daga zamani zuwa zamani. Za ka iya zuwa da dinari ko dirhami wani guri ka sayi wani abun da in ka je wani guri ba zai saya maka wannan abun ba, ko rabinsa ba zai saya ba. Haka kuma za a iya samu a wani zamani dinari yana da tsadar, wani zamanin ba da shi. Haka za a iya samu a wani zamani dirhami yana da tsada, wani zamanin kuma ba da tsada. To la'akari da wannan shi yasa ba iyakance ba. Sannan malaman fiqhu sun nassanta a cikin littattafansu akan cewa shugaba yana da damar ya yafe wa talaka wanda an ga talaka ne a cikin Ahlul kitabi ko a cikin waɗanda za a karɓi jizya a hannunsu, ahlul zimma, yana da damar ya yafe ma wanda ya ga dacewar a yafe masa. Kuma wajibi ne kai ya kallafa wa wani sama da ƙarfinsa. Malamai sun nassanta wannan, wajibi ne shugaba kar ya kallafa wa wani cewa ya bayar da abin da ya fi ƙarfinsa. To kaga idan aka iyakance da dinari cewa akalla abin da zaka bayar shine dinari, kamar yadda mazhabin Shafi'iyya suka yi, to akwai wanda dinarin ba zai iya bayarwa ba. A yau dinari guda ɗaya shine kamar a ce garam 4 na zinari da kar, garam da kar. Garam ɗaya yanzu yana kai jika 50. To yanzu in aka ce ka ba da dinari ɗaya a matsayinka na talaka, jika 200 ake nema wajen ka, ko jika 200 har da wani abu a sama. Inda a yau ne a ce za a kama muna da ahlul zimma, za mu karɓi jizya a hannunsu dinari ɗaya, kuma ba za a rage daga dinari ba. Kenan kowanne dole sai ya bayar da me? Sai ya bayar da jika 200 da wani abu. To kaga akwai wanda ba zai iya bayar da ko da jika 50 ba ma, akwai wanda ba zai iya bayar da ko da jika 20 ba ma, saboda bayar da su. Shi yasa malamai suka ce ba daidai ba ne a kallafa wa mutum abin da ya fi ƙarfinsa. Dinari zai iya fin ƙarfin wani a wani lokacin, yasa bai kamata a iyakance da dinari ba, a ce dole sai ka bayar da dinari. Sannan malaman fiqh suka ce duk wanda yake cikin matsanancin halin rayuwa kuma yana cikin ahlul zimma, to an yarda a ɗiba daga baitul mali ma a taimaka masa, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi wa wani daccizo ba Yahude. Wannan wani daccizo ne ba Yahude, ya tsufa, daga baitul mali Sayyidina Umar ya ɗibi kuɗi ya bashi, saboda baya da abin da zai dogara da rayuwarsa. Yana da cikin Al-Kharaj na Yahya bin Adam, shafi na 32, take ya ambaci wannan. Da haka ita jizya wato wani mablag ne thabit kada yuqaddaru hasabu halatihim al-iqtisadiyya, wato wani haraji ne da ake karɓansa, abu ne tabbatacce, shari'a ta tabbatar da shi, amma ana karɓansa da gwargwadon halin ahlul zimma ɗin ta fuskar tattalin arziki. Haka za mu lura da tattalin arzikinsu ne, in masu kuɗi ne suna da shi, a sa musu haraji mai yawa, jizya mai yawa. In kuma suna cikin hali na talauci kuma sai a rage musu. Wanda shine abin da Ya dace da sauƙi irin na addinin musulunci da kuma sauƙaƙawa. Haka dai bisa magana mafi ƙarfi, a jizya ba ta da iyakantaccen miqdari, wani nisabi iyakantacce. Shugaba ne zai duba ya ga me ya dace a karɓa daga ahlul zima. To a nan da Allah ta'ala ya ce hatta yu'tul jizyata, ba wai ana nufin wato a ci gaba da yakar su ba har sai sun bayar da jizya bayarwa ta farko. Da zaran sun ɗauko sun bayar, shikenan kuma daga nan sai a daina yakar su ko da ba su bayar nan gaba ba. A'a, abinda ake nufi da al'ata a nan al'ata'ul mustamir al-mutakarrir kullu amin, ana nufin bayarwa mai maimaituwa a kowace shekara, ba wai su bayar sau ɗaya ba. Kar a ce har hatta yi utul jizya, har sai idan sun bayar da jizya, kenan idan sun bayar sau ɗaya shi kenan ya wadatar. A'a, ana nufin bayarwa mai maimaituwa, duka shekara za su riƙa bayarwa, wato duka shekara har zuwa lokacin da za su karɓi addinin musulunci. Malam Shanqiti a cikin littafin sa Al-Azbun Namir yake cewa qawluhu fi hadhihi al-aya al-karima, faɗin sa a cikin faɗin Allah ta'ala a cikin wannan aya mai daraja, an yadin, har sai sun bayar da jizya da hannu ko a hannu ko daga hannu, ya ce fihi awjuhun min at-tafsir, akwai fuskoki na tafsiri da aka samu daga malamai, ma'rufatun inda ulama, fuskokin sanannu ne a wajen malamai, la yukazzibu ba'daha ba'da, sashen su baya ƙaryata sashi, wato fuskokin duka kana iya dora ayar akan su. Yace qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce yu'tul jizyata an yadin ay an qahrin wa tahta dhullin, har sai sun bayar da jizyar wato ta hanyar fin ƙarfi, ta hanyar an rinjaye su, wato ƙarƙashin kaskanci. Suka ce wa kullu ma a'tahu al-insanu maqhuran zalilan taqulu al-arabu atahu an yadin, duk abin da mutum ya bayar cikin kaskanci to larabawa suna cewa ya bayar da shi da hannu. Duk abin da mutum ya bayar cikin kaskanci suna amfani da wannan kalmar wajen nuna bayarwa. Yace wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce ayutihi an yadin, wato za su bayar da wannan jizyar da hannu ko daga hannu, ma'anahu yusallimuhu biyadihi wa la yursiluhu bihi ghayrahu, sai ya zo ya bayar da hannunsa, kowa da kansa zai zo ya bayar, ba zai aiko wani ba, ba zai aiko wani ba. Suka ce faddafi'u waqifun, shi wanda zai bayar yana tsaye, wal akhidhu jalisun, mai karɓa kuma yana zaune. Imam Suyuti ma har ya nakalto, kamar za mu gani nan gaba kaɗan, cewa ga irin kaifiyar da za su bayar cikin kaskanci, wanda zai bayar yana tsaye, mai karɓa yana zaune. Suka ce dole sai haka, ba a yadda ya aiko wani ba, sai ya zo da kansa. Shine ma'anar al-yadin, an yadin, sai ya zo da kansa ya ba da. Yace wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce an yadin ay naqdan abinda mutasallaman bil yadi, sai ya bayar da shi kuɗi kuma nan take da zai sallama da hannunsa, la nasi'a, ba wai za a ce to ana jiran ka bashi ka kawo lokaci kaza ba. An yadin ma'ana ya kawo su kuɗi nan take ya miƙa su da hannu ba tare da an bi shi bashi ba. Wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai kuma suka ce an yadin ay an i'tirafihim bi ni'matil muslimina alaihim, za su bayar da jizyar tare da i'tirafin su cewa musulmai sun musu ni'ima, haisu qabilu minhum al'iwad wa lam yaqtuluhum, a yayin da suka karɓi kuɗi daga hannunsu ba su kashe su ba. Inda an gara ma da sai a ce kawai a kashe, kar a karɓi komai, amma sai aka yadda a karɓi jizya a ƙyale su da ransu su ci gaba da rayuwa cikin aminci. To kaga wannan ni'ima ce aka yi musu. To an yadin, su bayar da jizyar da hannunsu suna masu i'tirafi da ni'imar da musulmi suka yi musu na barin su a raye. Duk waɗannan maganganun malamai sun fassara an yadin da shi. Daga cikin malaman da suka zaɓi an yadin ana nufin sai sun miƙa da hannunsu, in sun aiko wani ba za a karɓa ba, akwai Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa juz'i na 11 shafi na 406 zuwa shafi na 407, haka Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Wajiz shafi na 460, haka As-Sa'di a tafsirinsa shafi na 334, sun tafi akan an yadin ana nufin su bayar da hannunsu kar su aiko wani, in sun yi aike ba za a karɓa ba.
To wannan faɗa ta wa'innan malaman, sai wasu malamai suka yi hujja da ita wajen cewa baya halatta su wakilta wani ko da wato wani musulmi ya biya musu. Ba za a yadda ba su wakilta wani musulmi wajen biya musu jizyar, ko su wakilta wani ya je ya kai musu ko ya je ya biya musu, wani musulmi, dole sai su da kansu. Haka kuma ba za a yarda wani musulmi ya lamunce wa wani zimmiyi jizya ba. Wani musulmi ya ce kai ba sai ka bayar ba, na ɗauke maka, ba a yadda ba. Ko ba a yadda wani musulmi ya yi wata dubara ta yadda zai sa ahlul kitabi ɗin nan ba zai biya jizya ba ta hanyar yin wata dubara, ko ya sa ya ce ai wannan bai da lafiya, ko a ce kaza, ya wata ƙarya ko wata dubara da zai sa ba zai biya ba, ba a yadda ba. Duk wanda ya haka yayi laifi, haramun ne. Sai sun bayar da hannunsu. Daga cikin waɗanda suka zaɓi ma'anar an yadin shine su bayar bisa fin ƙarfi da rinjayi, su yadda an fi ƙarfinsu. Akwai Ibn Kasir a tafsirinsa, juzu'i na 4, shafi na 133, da kuma As-Saminul Halabi a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Masun na As-Samin Al-Halabi, juz'i na 6, shafi na 37. Akan wannan sai ya kasance abin da ake nufi da an yadin ana nufin al-yadul akhis, har sai sun bayar an yadin, sun sa ta a hannun mai karɓa. A bisa wannan ra'ayi, wane ne hannun mai karɓa? Hannun hakimi, hannun shugaba na musulmi. Yadin ɗin a nan ana nufin hannun wanda zai karɓa. Sai sun sa ta a hannun wanda zai karɓa cikin ƙasƙanci. Sai zama ma'anansa alquwwatu wal qahr wal ghalaba, cikin fin ƙarfi, kamar kawai ka zo ka bayar ka yadda an fi ƙarfinka. Hatta yu'tuha an yadin ghaliba qawiyya, har sai sun bayar a hannu mai hannu marinjayiya mai ƙarfi, la qibala lahum bil wuqufi amamaha, wanda ba za su iya tunkaranta da yaƙi ba. Wannan zaɓi ne na Ibn Kasir da As-Samin Al-Halabi. Akwai kuma waɗanda suka zaɓi ana nufin an qudratin wa sa'a, har sai sun bayar cikin ƙudura da yalwa. An yadin ana nufin ya zama suna da ƙudura, suna da yalwa da za su iya biya. Hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun bayar da jizya tare da mai yalwa, suna da halin bayarwa, daga hali a lokacin da suke da halin bayarwa. Fala yuzlamuna wa yurhaqun, haka ba za a zalunce su ba, a tarsasa su a ce sai sun bayar alhali ba su da shi. Wanda ya zaɓi wannan shi ne Muhammad Rashid Rida a cikin tafsirinsa Almanar, juz'i na 10, shafi na 255. Da haka malamai na fiƙihu sun yi ittifaki akan cewa jizya ana karɓanta daga Ahlul kitabi. Dole ne idan Ahlul kitabi aka mamaye ƙasarsu ta zama ƙarƙashin ƙasar musulmi, aka ci su da yaƙi, idan ba su yadda za su karɓi musulunci ba, to dole za su bayar da jizya. Nan babu saɓani tsakanin malamai, babu saɓani, za su bayar da jizya. Dalili kuma shine wannan ayar, Ahlul kitabi za su biya jizya, wannan babu saɓani. Sannan majusawa masu bautar wuta, majusawa wanda suke bautar wuta, su ma malamai sun yi ittifaki akan za su bayar da jizya su ma, saboda hadisin sannu bihim sunnata ahlul kitab, ku sunnanta musu irin sunnar Ahlul kitabi wajen karɓan jizya. Hadisi ne wanda lokacin Sayyidina Umar, lokacin da aka ci majusawa da yaƙi, to sai bai san ya zai yi ba. Fa qala ma adri kaifa asna'u bi amrihim, ban san ya zan yi da al'amarin su ba, in karɓi jizya ko kuma ya zan yi da su. Fa qala lahu Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf sai ya ce masa ashhadu la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu sannu bihim sunnata ahli alkitab, ina shaida maka na ji manzon Allah yana faɗa game da su cewa ku sunnanta musu sunnar Ahlul kitabi, yadda kuke karɓar jizya a hannun Ahlul kitabi, to su ma majusawa masu bautar wuta ku karɓi jizya a hannunsu. Hadisi ya zo da lafuzza daban-daban. Shaukani ya kawo shi a cikin Nailul Autar, juz'i na 8, shafi na 212. A nan ma ba su da saɓani, amma sun yi saɓani game da sauran mushrikai masu bautar gumaka waɗanda ba Ahlul kitabi ba, ba majusawa ba. Shin su za a karɓi jizya ko sai dai a kashe kawai? Nan sun yi saɓani.
Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr, da wanda shine mazhabinsa, wanda mazhabi ne da ya disa shi yanzu babu shi, da Abu Hanifa da almajiran Abu Hanifa suka ce la tu'khadhu minhu, ba a karɓan jizya daga mushrikai masu bautar gunki, sai dai kawai a yake su. Amma Imam al-Auza'i ya ce ana karɓan jizya daga dukkan mai bautar gunki ko wuta ko mai jayayya da Alƙur'ani ko wanda ya karyata Ƙur'ani. Wa'annan kafiran duka in an ci su da yaƙi za a karɓi jizya a hannunsu. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik rahimahullah. Imam Malik yana ganin halaccin karɓar jizya daga dukkan jinsussukan mushrikai da wanda suka kafirce wa Qur'ani, Larabawa ne ko Ajamawa, Banu Taglib ne ko Quraishawa, ko ma wane ne, hadda wanda suka yi ridda, abin da illal murtad, in banda wanda suka yi ridda, yawa, in banda wanda suka yi ridda kadai ne ba a karɓar jizya a hannunsu. Wannan a mazhabin Malikiya. In ba wanda suka yi ridda ba, wanda suka yi ridda su ba a karɓar jizya. Amma duk wanda yake mushriki ne ko kafiri, ba majuse ne, masu bautar gunki ne, Ahlul kitabi ne, duka za a karɓi jizya a hannunsu a mazhabin Malikiya. Haka kuma sun yi saɓani game da siffofin Ahlul kitabi ɗin da siffofin majusa wanda za a karɓi jizya a hannunsu. Mai son dai ya ƙosar da kishirwansa game da wannan sai ya koma littafin Bidayatul Mujtahid da Ibn Rushd, juz'i na 2, shafi na 166, ko kuma Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya, juz'i na 15, shafi na 166, zai ga bayani filla filla da malamai suka yi akan wannan. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Ahkamu Ahli Zimma, juz'in farko, shafi na 89, ya ce al-jizyatu tu'khadhu min kulli kafir, ke jizya ana karɓar daga kowane kafir. Wala yuqalu inna al-Qur'ana yadullu ala ikhtisasiha bi ahli al-kitab, ba a cewa Alqur'ani ai yana nuni zuwa ga keɓance ta ga Ahlul kitabi kadai, tunda ayar nan ana magana akan Ahlul kitabi ne, ce ba a faɗar wannan. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala amara bi qitali ahlul kitab, Allah yayi umarni a yaƙi Ahlul kitabi hatta yu'tul jizyata, har sai sun bayar da jizya. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amara bi qitalil mushrikina hatta yu'tul jizya. Haka manzon Allah yayi umarni a yaƙi mushrikai sai sun bayar da jizya. In dai kai ba dan kala kato ba ne, to manzon Allah yayi umarni a yaƙi mushrikai har sai sun bayar da jizya. Fa yu'khadhu min ahli alkitabi bil Qur'an, daka ana karɓan jizya daga Ahlul kitabi bil Qur'ani, da Alqur'ani. Wa min umumil kuffari bis sunnah, ana karɓan jizya daga sauran kafirai daga sunnar Manzon Allah, da dalili na sunna. Wa qad akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-majusi, manzon Allah ya karɓi jizya daga majusawa, wa hum ubadun nari, masu bautar wuta. La farqa bainahum wa bain abadatil awsan, ba bambanci tsakaninsu da masu bautar gumaka. Me bambanci tsakanin mai bautar wuta da mai bautar gunki? Dukkan su mushrikai ne. Wala yasihu annahum min ahli alkitab, kuma baya inganta ka sa su cikin ahlul kitab. Wala kana lahum kitabun, cikin su babu mai littafi. Da haka Ibn al-Qayyim kaga sai goyi bayan wannan ra'ayi na Malikiya cewa ana karɓan jizya daga mushrikai kowane iri ne. Ya sake cewa fala yajuzu al-imsaku an qitalihim illa idza kanu saghirin hala ita'il jizya, to kuma baya halatta a daina yakar su sai fa idan sun kasance cikin kaskanci lokacin bayar da jizyar. Wal muradu bi ita'il jizya, abin da ake nufi da bayar da jizya, min hina bazliha, daga lokacin da suka fara bayar da ita, aw iltizamiha ila hina taslimiha, ko kuma daga lokacin da suka lazumta wa kansu cewa sun yadda za su riƙa bayar da ita, lokacin bayar da ita. Yace ila hini taslimiha wa iqbadiha, har zuwa lokacin miƙa ta da karɓanta. Fa innahum idza bazalu aljizyata wa shar'u fil ita, idan sun bayar da jizya sun fara miƙawa duk shekara, wajaba al-kaffu anhu ila an naqbidaha minhu, to dole za a daina yakar su har zuwa lokacin da za a karɓe ta daga hannunsu. Famata lam yaltazimuha, a duk lokacin da suka ki bayarwa, aw iltazamuha wamtana'u min taslimiha, a duk lokacin da suka ce ba za su bayar ba, ko suka yadda za su bayar amma lokacin bayarwan suka ki bayarwa, to lam yakunu muti'ina laha, abin lam yakunu mu'tina laha, ba su zanto masu bayar da jizyar ba kenan. Wanda kuma Allah ya ce hatta yu'tul jizya, su kuma ba su bayar ba kenan. Falaysa al-muradu an yakunu saghirina hala tanawili al-jizya minhum faqat, ba wai ana nufin su kasance cikin kaskanci a lokacin bayar da jizyar kadai ba.
Wa yufariquhum as-saghar fi ma ada hadha, a lokacin kuma da ba lokacin bayar da jizya ba kuma su yi ta daga kai suna nuna isa. A'a, so ake su ci gaba da zama cikin kaskanci a lokacin bayar da jizyar da ba lokacin bayar da jizyar ba. Duk wanda ya faɗi wannan ya ce haza batil, wannan ba daidai ba ne. Ba wai ana nufin lokacin bayar da jizyar ne kawai za su kaskantar da kai, amma in sun bayar da jizyar kuma su ci gaba da daga kansu. Wa inna ma yulazimahum as-saghar wadh-dhallu, abinda wadh-dhullu fi kamil muddati ada'il jizya. Kaskanci da wulakanci zai ci gaba da bibiyar su a duk lokacin da suke biyan jizyar ɗin nan, sai sun musulunta. Ko yaushe za su ci gaba da samu kasancewa cikin kaskanci har zuwa lokacin da za su karɓi addinin musulunci. A Shekul Qasimi ya ambato a cikin tafsirinsa, wanda ya yi talhisin abin da Suyuɗi ya faɗa ne, ya ce istadalla bi qawlihi ta'ala, ya yi hujja da faɗin Allah wa hum saghirun, ya ce man qala innaha tu'khadhu bi ihana, suka ce za a karɓi wannan jizyar ne tare da wulakanci. Hanyar da za a bi a wulaƙanta su kuma shine an yajlis al-akhizu, mai karɓa ya zauna, wa yaqumu zimmi, wanda zai bayar shi kuma ya miƙe tsaye, wa yuta'ti ra'sahu, ya sunkuyar da kansa ƙasa, wa yanhani zahrahu, ya sunkuyar da gadan bayansa, wa yaqbidu al-akhizu lihiyatahu, wanda zai karɓa kuma ya kama gemunsa. Ya ci gaba da faɗar da abubuwa da za a yi musu na wulakanci wajen karɓan jizyar. Ibn al-Qayyim ya ce a wannan magana ba haka yake ba. Ya ce hada kulluhu mimma la dalila alai, wannan duka bai da dalili, wala huwa min muqtada al-aya, baya daga cikin manufar ayar, wala nuqila an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi, ba a nakalto wannan daga manzon Allah ko sahabbansa ba. Was-sawabu fil aya, abin da yake shine daidai a cikin ayar shine anna saghara huwa iltizamuhum bi jarayani ahkamillahi alaihi, su yarda hukunce hukuncen Allah zai ci gaba da gudana a kansu, wannan kada ya ishe su kaskanci. Wa ita'il jizya, su yadda za su riƙa bayar da jizya, wannan ya ishe su kaskanci. Yace fa inna zalika huwa saghar, wannan shine kaskancin, ba yadda ka iya, dole hukuncin musulunci ya aiki a kanka, dole kuma ka bayar da jizya, wannan ai shine kaskancin kuma. Yace wa bihi qala Shafi'i, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya faɗa. Abin da ake nufi da kaskanci kenan. Yanzu da suka fi ƙarfin mu, ganwo ya juye da mujiya ake cewa ko reshi ya juye da mujiya, yanzu ba su suke karɓar jizya a hannu ba, su suke karɓar yanzu jizyar wannan lanho da ake bayarwa da wane ne, su suka ɗora shi, suka ƙaƙaba shi. Sannan muna cikin kaskanci. Menene alaman kaskancin? An ƙaƙaba mana demokuraɗiyya, dole mu yi aiki da ita kuma tare da cewa ba ma santa, ba littafin mu ba ne, ba Qur'ani ba ne. Muna ji muna gani ga shari'a mu nan ta musulunci a Qur'ani da sunna, ga littattafai nan na musulunci na hukunce hukunce a shari'a, siyasatu shar'iyya da hukunce hukuncen alƙalanci, ga shi nan a rubuce, littattafan suna ta ƙura ana karkaɗewa, sai dai mu riƙa ɗaukowa muna karantawa ana wucewa, amma ba mu da ikon mu yi aiki da su. Wannan ba kaskanci ba ne? Kaskanci ne. Ga dokokinmu na musulunci an hana mu aiki da su, sai dai mu yi aiki da doka ta kafirci ta demokuraɗiyya. Wannan shine kaskancin. To su ma abin da za a yi musu kenan a matsayin kaskanci lokacin da muka fi ƙarfin su, mu tilasta su yin aiki da dokar musulunci. Ina fata an fahimta. Dan haka faɗin Allah ta'ala hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, sai ya nuni zuwa ga cewa ashe baya halatta a daina yaƙar su, baya halatta a kame daga yaƙar su, sai dai idan sun kasance masu kaskantar da kai ta hanyar bayar da jizya da miƙa wuya ga dokokin musulunci. Abu ne sananne, idan kafirai suna ƙasar musulmi kuma suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zagin Ubangijinmu, kuma suna yin haka a bainar jama'a kowa yana ji, suna sukar addinin musulunci a cikin jama'a, to in har suna haka suna cikin kaskanci? Ba sa cikin kaskanci. A ce ga su a cikin ƙasar mu amma su zagi annabi, su zagi Allah, su soki musulunci, su yadda suke so, wannan kaga ba za a ce suna cikin kaskanci ba, domin as-saghir huwa adh-dhalilul haqir, wanda yake cikin kaskanci shine wanda yake cikin wulakanci. Amma wanda yake cikin izza yake nuna buwaya, yayi zagi, ya zagi manzon Allah, ya zagi musulunci, ba a isa a yi komai ba, wannan ba a cewa yana cikin kaskanci. Irin wannan duka ya halatta a yake su.
Duk wanda ya zagi manzon Allah, to ya halatta ku yaƙe shi, ba laifi ku yaƙe shi ko ku kama shi ku kai shi wajen hukuma a yi masa hukunci. Sannan ba za a sake kulla wata yarjejeniya da su nan gaba ba, saboda sun warware yarjejeniya. Ko da an kulla yarjejeniya da su nan gaba, to wannan yarjejeniyar lalatacciyar yarjejeniya ce. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul a shafi na 11. Yace ba yadda za a yi ku ce wa'annan kafiran suna ƙasar musulmi kuma suna zagin musulunci, suna zagin manzon Allah, suna zagin Allah, kuma a ce suna cikin kaskanci. Wannan ba kaskanci ba ne. Irin wannan kuma ba za a daina yakar su ba, tunda sharaɗin daina yakar su wa hum saghirun, sai sun kasance a kaskanci. To wanda yake zagin ka, ina ya ga kaskanci a gaban ka? Wanda yake zagin annabinka, ya zagi Allahnka, ina ya ga kaskanci a gurinka? Ba bai kaskanta ba. Kaga irin wannan bai kamata a ce to ai ahlul zimma ne, da haka a zauna lafiya. Ba maganan zama lafiya matuƙar za su zagi Allah, su zagi manzon Allah, su zagi addinin musulunci, to maganan yaƙi kawai za a yi. Ba magana cewa a daina yaƙar su, ai sun yi kaza, sun yi kaza. Matukar mu ne muke da iko a gurin. Menene hikimar da shari'ar musulunci ta sa yasa ta ce a karɓi jizya? Musulunci ya ce a karɓi jizya daga hannunsu a muƙabilin abin da aka ba su na aminci da zaman lafiya da daina yaƙar su. Kuma wannan kuɗin da za su bayar za a ɗaga sha'anin daular musulunci da shi ne, wanda kuma su kansu su za su mori wannan kuɗin, to da za a yi amfani da shi ne wajen inganta abubuwa na more rayuwa a cikin ƙasar da suke zaune. Da wannan jizyar da suke bayarwa ne za a amintar musu, a biya jami'an tsaro, a biya kaza, da za su samu kansu cikin aminci, dukiyarsu ta samu aminci, mutuncinsu ya samu aminci, kuma ba a hana su yin addininsu ba. To hatta addinin nasu ba za su samu damar yin sa ba in dai ba sa cikin aminci. To wannan jizyar da za su bayar, to ita ce za ta taimaka wajen samar musu da wannan amincin da kwanciyar hankali. Sannan kuma bayar da jizyar kamar ikirari ne daga wajensu cewa sun yadda da dokokin daular, sun yadda da dokokin daular. Idan sun ki bayarwa, to sun yi tirjiya kenan, sai a yaƙe su. A duk lokacin da suka yadda za su riƙa biyan jizya, to dole a ba su kariya, dole a kula da su, dole a yi mu'amala da su da adalci cikin tausasawa da rahama. A tarihin musulunci an samu misalai da yawa da yake ƙarfafa wannan maganar da muke. A tarihin musulunci an samu misalai da yawa waɗanda suke ƙarfafa wannan ma'anar. Daga ciki abin da ya zo a cikin littafin Al-Kharaj na Abu Yusuf. Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa ne, ya rubuta wani littafi ko kuma ya zo gaban wani sarki ne daga cikin sarakunan musulunci, ana kiransa Harunun Rashid, wanda sarki ne daga cikin daular Abbasiyya. Sai ya zo yana tattaunawa da shi. Kaga yadda magabata suke tattaunawa da shugabanni, a gabansu suke zuwa, ba kan mimbari suke hawa suna cilla musu sako ba, saƙon mu zuwa ga gwamnati kaza kaza. Wannan duk bid'a ne, hawarijanci ne wannan. Gaban shugaba ake zuwa a kai masa sako. Ya zo wajen Harunun Rashid, ya ce wa yanbaghi ya amiral mu'minin, ce ya dace ya amiral mu'minin, ayyadaka Allah, Allah ya taimake ka, an ta taqaddama fi rifqi bi ahli dhimma bi nabiyyika wa ibn ammika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ya dace kai koyi game da ahli zimma wajen tausasawa, kai koyi wato da annabinka kuma ɗan amminka, tunda shi yana ɗaya daga cikin jikokin Abbas. Abbas kuma ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, shi yasa yake masa ɗan amminka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tafaqqudi lahum, a riƙa binciken su, hatta la yuzlamu wa la yu'zu, domin kar a zalunce su, kar a cutar da su. Wala yakuffu fawqa taqatihim ko wala yukallafu fawqa taqatihim, kar a kallafa musu sama da abin da suke iyawa. Wala yu'khadhu shay'un min amwalihim, wala yu'khadhu shay'un min amwalihim, kar a ƙwace komai daga dukiyarsu, illa bi haqqin yajibu alaihim, ya ce sai tare da haƙƙin da ya wajaba akan su a yi musu haka. Yake ba shi shawara game da ahlul zimma, wataƙila ya ga ana yi musu wasu abubuwa ne da ba su dace ba. Yace kai koyi da ɗan uwan da annabinka, wanda ɗan uwan mahaifinka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajen kula da ahlul zimma, a sa ido a kula da su, kar a zalunce su. Faqad ruwiya an rasul sallallahu alaihi an ruwaito daga manzon Allah yana cewa man zalama min ummati mu'ahadan aw kallafahu fawqa taqatihi fa ana hajijuhu. Ki an ruwaito manzon Allah ya cewa duk wanda ya zalunci wani kafirin amana, Ko wanda aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da su, aw kallafahu fawqa taqatihi, ko ya kallafa masa wani abu da yafi ƙarfinsa, fa ana hajijuhu, maza ce to ni zan yi abin nan da shi, husuma da shi a ranar gobe kiyama. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin sahihi ne a cikin Sahih Abi Dawud da lamba ta 352. To sai kasance yana daga cikin abin da Sayyidina Umar ya bari na wasiya lokacin da ya zo rasuwa, yake cewa usul khalifata min ba'di bi zimmati rasulullah sallama, ina yin wasici ga khalifan da zai biyo bayana cewa ya kula da alƙawarin manzon Allah, an yufiya bi ahdihim, ahluz zimma ya kula da alƙawarin su, wa an yuqatila man wara'ahu, duk wanda yake bayan su zai cutar da su a yaƙe shi, wala yukallafu fawqa taqatihim, kada a kallafa musu abin da yafi ƙarfin su. Yana nan cikin Bukhari. A littafin Ashharu Mashahiril Islam, wani malami ne ɗan ƙasar Syria mai suna Rafiq bin Mahmud bin Khalil Al-Azm, wanda ya rasu a shekara ta 1344, ya daidai da 1955 miladiya. Ya yi rubutu ya kawo mafi shahararrun musulunci, ciki sai kawo tarihi Ibn Taymiyyah. Yake cewa anna jaisha Tatar, wata rana sojojin Tatar sun kawo hari, suka tsallako iyaka ta ɓangaren China, suka shigo Sham. Waqa fi asrihim man waqa min almuslimin, suka kama da yawa daga cikin musulmi, musulmai suka kasance ƙarƙashin hannu, suna fursunoni a hannunsu. Yace summa khadada almuslimuna shaukata Tatar. Ibn Taymiyyah shi ya jagoranci yaki wanda aka karya lagon su Tatar din. Wadana mulukuhum bil Islam, da haka sarakunan Tatar din yawanci suka karɓi musulunci. To khataba Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah amira Tatar. Shaykhul Islam sai ya zo yayi magana da shugaban Tatar din bi itlaqil asra, cewa ya saki fursunonin musulmi da suka kama. Fa samaha lahu bil muslimi, zai ce to na yarda duk musulmi na yarda a sake su. Amma wa aba an yasmaha bi ahli zimma, ya ce amma kafiran ahli zimma da suke tare da ku, su wannan ba za a sake su. Fa qala lahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ai ba zai yi ba, labudda min itlaqi jami'i man ma'aka min al-yahudi wan nasara, dole sai ka saki duk wanda suke hannunka, yahudu da nasara, allazina hum ahlu zimmatina, wanda suna daga ƙarƙashin alƙawarinmu. Wala naɗu asiran la min ahli al-milla wala min ahli dhimma, ba za mu bar wani fursana ba, ko ahlul milla ko ahlul zimma, duk sai ka sake su. Fa atlaqahum lahu, dole ya sake su gaba ɗaya. To kaga adalci na musulunci. Shi musulunci idan ya ci ƙasar arna da yaƙi, yana shiga ƙasar, ƙasar ta dawo ƙarƙashin musulunci, to za a bar mutane kowa akan addininsa, ba a cilasta kowa ya bar addininsa. Amma wanda bai karɓi musulunci ba zai riƙa biyan mai jizya don ta zama taimakawa, don ta taimakawa ƙasa wajen bashi kariya, a kare ƙasar da wannan dukiyar, a kare masa shi kansa ma addinin da yake yi, don in babu zaman lafiya ba zai iya yin addinin nashi ba. Don haka daga nan za a bar shi cikin incinsa, ba zai zama bawa ba, zai zama yantacce kamar kowa, ya yi aikinsa, ba wanda zai takura masa. Khalifofin musulunci idan sun zo mutuwa, irin wannan wasiyar suke yi wa wanda za su bi bayansu. Sunna kuma ta zo tana yin umarni da wannan, cewa Ahlul kitabi a kula da sha'aninsu, a kula da malahum wa ma alaihim. Ya tabbata hadisi a Bukhari, manzo Allah yana cewa man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna, duk wanda ya kashe kafirin alkawari to ba zai shaki kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha tujadu min masirati 40 aman, kanshin aljannan kuma ana shako shi daga nisan tazaran shekara 40. Wanda ya kashe kafirin alkawari to ko kanshin aljanna ba zai shaka ba. Haka kuma aikin ya ci gaba da shuɗewa a duk lokutan da musulunci yake da ƙarfi akan kafirai. Haka ake mu'amaltar kafirai cikin adalci. Abinda ake buƙata kawai su biya jizya a kowace shekara, kamar yadda musulmi suke biyan zakka a kowace shekara. Sai da lokacin da musulunci ya fara yin rauni, to lokacin ne aka fara samun matsaloli kuma sun biyo baya. Da musulunci ya yi rauni, abubuwa suka biyo baya, kuma komai ya zo ya cakule daga baya, har ma kuma arnan suka zo suka fi ƙarfin musulmi, ya zama yanzu kuma su suke karɓar jizya a hannun musulmi a wasu gurere. Amma addinin nasara, addinin Almasihu, a duk lokacin da suka mamaye ƙasa ta dawo ƙarƙashin su, ko ma ta wace ce, to su a hukuncinsu, a dokarsu, suna da haƙƙi Laha haqqul qiyami ala kulli din, suna da haƙƙin su hana faruwar kowane addini a ƙasarsu, har sai ka shiga ƙarƙashin, sai dai ka shiga addininsu. Sannan kuma suna da damar sa ido akan kowa, duk wanda aka ga yana sallah ko a ɓoye ko wani abu, za a cutar da shi, za a hukunta shi. Sannan kuma a cikin dokokinsu za a ɗora wa mutum wasu, wato wani haraji da wasu kuɗaɗe da zai riƙa bayarwa, wanda ba wanda zai iya juriya da haƙuri akan wannan sai wanda Allah subhanahu wataala ya bashi haƙuri, sai wanda yake da matsanancin haƙuri zai iya jurewa wannan harajin. Akan ɗorawa mutum wannan matsin lambar ne a hana ka addinin ka yadda kake so, sai da kai ta yi a ɓoye a ɓoye. Sannan kuma a hana ka, a ɗora maka wasu haraji masu nauyi, ƙarshe kuma har a kai ga korarka. Ana yin haka ne don ka bar ƙasar idan har ba a ci nasarar shigo da kai cikin addinin ba. Su haka suke ma'amaltar a ƙa'idarsu, ko ka shigo addininsu ko a hana ka addinin, sai dai ka yi a ɓoye inda ba sa gani, sannan a ɗora maka wasu nauye-nauyen da za su tilasta ka barin ƙasar. In dai ba za ka yi addinin su, to sai dai ka bar ƙasar. Sannan kuma duk wani wanda yake bin addinin Almasihu ba za a hana shi ta'addanci a kanka ba, tunda kai ba addinin kake yi ba. In ka ga ya kasa yin ta'addanci a kanka, sai in kai ma kana da ƙarfin da za ka kare kanka, ko kana da mataimakan da za su taimaka maka. Amma in ba haka ba, in dai wani banasari ya cutar da kai a cikin ƙasarsu, ba wanda zai zo ya ce da har yanzu in kana ƙasan arna haka ne, in kana ƙasan arna haka ne. Idan ya zo, in kaga ya cutar da kai, ko kuma idan kaga ya kasa cutar da kai, to sai in kai ma kana da ƙarfi ne da zaka kwaci kanka, kana da ƙarfi ko kuma kana da mataimakan da za su kwatar maka haƙƙinka, an san da wannan. Amma in an san babu, in an cutar da kai, ba wanda zai ce dan me, ba wanda zai kwato maka haƙƙinka, ba inda zaka je ka kai ƙara. To ba a hana wa wanda ba musulmi ya cutar da kai ba, ba za a hana wa nasara da kake cikin ƙasar su ya cutar da kai ba. Dan an ga yana cutar da kai, ba za a ce masa dan mi ba. Saɓani yadda mu addinin mu ya ce, duk wanda ya cutar da wanda ba musulmi ba, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Kuma in an kama shi aka kai husuma gaban alƙali na musulunci, za a nemi shaidu ne, in shi yake da gaskiya shi za a ba wa gaskiya. Ayoyi guda 9 suka sauka a suratul Nisa idan a kare wani Yahudi da wasu suka haɗa baki cikin musulmi aka so a zalunce shi. Manzo Allah bai sani ba, ya goyi bayan su. Aka saukar da ayoyi har guda 9 dan a kare shi, ba musulmi ba ne. To haka yake a tsarin musulunci. Idan an cutar da wanda ba musulmi ba, za a duba wa yake da gaskiya. Ba za a yi la'akari da addininsa ko addininka ba, mai gaskiya shi za a ba wa gaskiya, ko da bai da kowa da zai kare shi. Amma su addinin su ba haka ba ne. In kaga ka kwaci haƙƙinka, to kana da ƙarfi ne, ko kana da mataimaka ne, ko kana da masu goya maka baya ne, ko suna jin tsoron in an zalunce ka akwai inda zaka je ka kai ƙara a fito duniya a yi bayani, su kuma a ɓata musu suna. To da wannan sai a shiga a yi yan dabarbaru, sai a baka gaskiya. Ya zama dole a yi haka. Amma in babu inda zaka je ka kai ƙara, to a addinin su dan ba Yahude abin ko ba Nasari ya zalunce ka, kamar duk abin da ya maka ya ci banza, bisa ka'idar su ta laisa alaina fil ummi nasabi, laisa alaina fil ummi nasabi. Duk wanda ba addinin mu yake yi ba, dan mun cutar da shi ba komai akan mu, haka suke gani. Amma addinin musulunci ba haka ba ne. Shi yasa ake ta ƙoƙari addinin musulunci yayi galaba a duniya, ya zama shi ne yake da faɗa a ji a ko'ina, da wannan ne za a shimfiɗa adalci. Amma duk wani addini da zai jagoranci mutane, duk wani tsari da zai jagoranci mutane daga mutane zuwa ga mutane, tsarin demokuraɗiyya ne, tsarin gurguzanci ne, tsarin almaniya ne, ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga mutanen da suke rayuwa a duniya. Tsari guda ɗaya ne, kamar yadda wani daga cikin baturi turawan Ingila ya faɗa, tsari guda ɗaya ne zai fitar da wannan duniyar daga halin da take ciki, shi da abin tsarin da manzon Allah ya zo da shi na addinin musulunci. Shi da kowa zai zauna lafiya, kowa ya samu haƙƙinsa bisa ƙa'ida ta la darar wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. To mun yi dogon bayani akan abin da ya shafi sha'anin jizya da mu'amala da Ahlul kitabi da mushrikai, da yadda musulunci ya yi umarni a yi musu adalci, don a san cewa wato addinin musulunci ba addinin yaƙi ko tashin hankali ba ne.
In kaga ana tashin hankali ga addinin musulunci, to takalarsa ake. Amma addinin musulunci ya fi kowane addini zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda shine ƙarshen karatunmu na yau. In muka zo darasi mai zuwa insha Allah a sati na gaba, dan sati mai zuwa ina cikin bulaguro insha Allah. Idan sati mai zuwa babu karatu, kuma karatuttuka za su tsaya tun daga ranar Juma'a. A ranar Juma'a za mu yi bulaguran, yana ga sai wata Juma'an ta zagayo za mu dawo. Kenan sati guda insha Allah. Da fatan abin da gobe dai akwai karatu, amma jibi mun shiga bulaguro. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.